Assalamu alaikum, ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan gida mai albarka, gidan Ƙissatu TV, domin jin tarihin annabawan Allah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala man la nabiyyu ba'dahu wa ala alihi wa ashabi wa sallam wa ba'd. To, kamar yanda aka sani, wannan kaset ana yin sa mai nauyin awa 500 akan tarihi na Annabi Muhammad alaihi salatu wassalam bin Abdullahi Rasulillahi alaihi salatu wassalam. Yanzu za mu shiga abu na gaba, shine halittar Annabi Adam alaihi salatu wassalam.
Kuna ci gaba da sauraron wannan tarihi wanda yake zuwa kai tsaye daga bakin Sheikh Ubale Yahaya Adakawa. A ci gaba da saurare lafiya.
To, idan mun duba za mu ga cewa Allah bayan ya tsaro waɗannan halittu gaba ɗaya, sai kuma Allah da ni'imarsa da rahamarsa da kun kuninsa sai so ya ƙirƙiro wani mutum ƙwaya ɗaya tak, wannan ta hanyar wannan mutumin Allah zai cika duniya da irinsa, amma zai mai da su kala-kala saboda iya gwaninta ta sarki Allah. Allah subhanahu wa ta'ala sai ya kira mala'ika Jibrilu da Mika'ilu da Israfilu da Azra'ilu da Maliku, Durwanu, Raƙibu, Atidu, Munkarun wa Nakirun, su 10, ice su tattaro mala'iku gaba ɗaya a saman saman bakwai akan hijabi. Suka taru akan wannan hijabi na saman saman bakwai. Mala'iku suka yi dankam, amma ba su san me Allahu zai yi ba. Sai da tara su a nan gaba ɗaya, sai ce da su: zan ƙirƙiro wani abu ba irinku ba, ku na halicci wasu a cikinku mala'iku, wani da tagulla, wani da dinariya, wani da demon, wani da gwal, wani da baƙin ƙarfe. Allah duk haka ya tsara halittun mala'iku. Sai Allah su zan ƙirƙiro wani da taɓo kala-kala, shi kaɗai zan ƙirƙiro. La ilaha illallah. Shi kaɗai ɗin nan Allah ce zai cika duniya gaba ɗaya da irinsa, sai dai in cancanja su. Allah subhanahu wata'ala, wayannan mala'iku sun cika sun yi tab. Sai Allah ce: Jibrilu, ka je ƙafar gadon al'arshi, za ka ga ƙasa tana motsi yam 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 kamar jan kiyashi, ka danƙo min ita. Ilimin Allah ya riga Jibrilu sanin abin da zai faru. Jibrilu ita fi mai cika umarni ne, ina zuwa ita da ƙasa, wata fara, wata baƙa, wata ja, wata mai kanwa-kanwa, wata mai gishiri-gishiri, wata mai zartsi, wata mai ɗaci-ɗaci, wata mai bashi-bashi, wata mai ƙarni-ƙarni, wata mai ɗoyi-ɗoyi, wata mai gishiri-gishiri, wata mai sikari-sikari. Kala 12 kenan. Ƙasan nan Jibrilu iganta kamar jan kiyashi, sai ga farin yana haɗiye baƙin, baƙin yana haɗiye farin, jan yana haɗiye mai zartsin, mai zartsin yana haɗiye mai ɗaci-ɗacin, mai ɗaci suka taru dai. A taƙaice kowanne yana haɗe kowanne, sai fitar da kowanne. Jibrilu sai damƙo tsakiyar ƙasar, sai ƙasar ta dunƙule ta ce: ya Jibrilu, don girman Allahu a wajenka kakka ɗebe ni. Jibrilu iga girman Allah sai ya saki ƙasa ya dawo. Mala'iku suka ga Jibrilu bai ɗebo komai ba. Tare da ilimin Allah ya sani, ice: Jibrilu, ina ƙasa? Ice: tsarki ya tabbata gare ka, girma na gare ka, buwaya na gare ka, sani na gare ka, hikima na gare ka, gwaninta na gare ka, ikon komai yana hannunka ya arhamar rahimina. Kafi ni sani, na je zan damƙo ƙasa ta ce dan girman ka a waje na kan ɗebo, Allahu girman ka ya hana ɗebo ta. Allah ce: Mika'il, je ka. Mika'il je ta da wannan ƙasa, fara tana haɗiye baƙa, baƙa ta haɗiye ja, ja ta haɗiye mai gishiri gishiri, mai gishiri gishiri ta haɗiye mai ɗaci ɗaci, yam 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 kamar jan kiyashi a tare. Mika'il sa danƙo ƙasa, Sai wannan ƙasa ta ce, ya Mika'ilu, don girman Allahu da buwayarsa a gunka, kakka ɗebe ni. Mika'ilu sai irin ta Jibrilu ya ga girman Allah da buwayar Allah ta hana shi ɗebo wannan ƙasa. Ya dawo, mala'iku suka ga bai ɗebo ba, tare da ilimin Allah ya sani. Ice Mika'ilu, ina ƙasa? Tsarki ya tabbata ga Allah mai girma, mai kun fa yakunu, mabuwayi, gagar misali gagar koyo. Na zo zan ɗebo ƙasa ya arhamar rahimina. Ta ce dan girmanka da buwayarka a guna kan ɗebo. Ya rabbi, girmanka da buwayarka da na kalla ya hana taɓa ƙasa, sai na daban ɗebo ba. Allah ce Israfil, je ka ɗebo. Israfil ya je zai ɗebo ƙasa. Ƙasar nan ta ce, ya Israfilu, don girman Allah, don buwaya Allah, don isa Allah a gunka, kakka ɗebe ni. A'a, Israfilu ga ƙasar nan wata tana haɗiye wata, wata na haɗiye wata, tana fitar da wata. Girman Allah da buwayarsa da isassa a gun Israfilu sai kasa ɗebo wannan ƙasa. Ya dawo, ilimin Allah ya riga ya sani. Duk da haka Allah ya ce, Israfilu, ina ƙasa? Mala'iku sun ga bai ɗebo kuma ba. Ce tsarki ya tabbata ga Ubangiji, na je zan ɗebo ƙasa, iliminka ya riga ni sani. Ta ce don girmanka da buwayarka da isarka a guna Allah, kai isasshe ne. Wannan buwaya ta hana an ɗebo ya arhamar rahimina. Allah subhanahu wa ta'ala ce a taƙaice dai wayannan mala'ikun guda 10 sai da Allah ya jarraba su. Ƙarshe sai aka tura Azra'ilu. Azra'ilu ije da mashin haske a hannunsa, yana zuwa itar da ƙasar tana girgiza, fara tana haɗiye baƙa, baƙa tana haɗiye ja, ja tana haɗiye mai gishirin, mai gishirin tana haɗiye mai kanwa-kanwar, mai kanwa-kanwar tana haɗiye mai ɗaci-ɗaci, mai ɗaci-ɗacin tana haɗiye mai bashi-bashi, mai bashi-bashin tana haɗiye mai ƙarni-ƙarni, mai ƙarni-ƙarni tana haɗiye mai ɗoyi-ɗoyi. A taƙaice wannan ta sa Azra'ilu zai damƙo ƙasa sai ga tana girgiza, alamar za ta yi masa magiya inda ya ji cewa in can na baya. Da ya fidda mashin nan sai ya harbi gefenta, ta yi girgiza sai ya tattaro ta idan ƙota gaba ɗaya. Ta ce, ya Azra'ilu, don girman Allah da buwayarsa, don tsarkin isa Allahu awun kakka ɗebo. Azra'ilu tattaro ƙasa isha ƙota ika fada Allah inda ike so ajiye ƙasa ya ajiye ta. Ilimin Allah ya sani, mala'iku suka ga ya zo da ƙasa. Allah ce Azra'ilu, ya ƙasa? Ta ce don girma na da buwayata da isa ta agunka, kar ka ɗebo. Ka ɗebo. Ce tsarki ya tabbata ga Allah, girma na gare ka, isa na gare ka, buwaya na gare ka, ƙarfin sarauta na gare ka, ikon mulkin kowa ya rabbi ina hannunka. Allah subhanahu wa ta'ala, cika umarninka ya fi magiyar da ƙasa ta mun, shi sa na rabu da magiyar ta na kalli umarnin da ka bani. Allah ya ce gaskiya ne Azra'ilu. Ya ce daga yanzu za mu ƙirƙiro mutuwa wacce ita za ta ɗauki jinsin wannan ƙasar da za mu halitta. To ba wanda za mu bai kaso mana wannan Adam da zira'arsa kaf sai kai. Daga yau ni Allah na cire ma tausayi, ba kai ba tausayi. Kana sauka a gun bawa na yadda ka danko ƙasar can magiya ba ta hana ka kawo ba, to umarni na za ka cika. Duk wanda ka so kansa ba magiya. Shi yasa ƴan uwa, idan azara wallahi Azra'ilu zo, nemi la ilaha illallah, ka nemi la ilaha illallah ka cika da imani, ko ka kamo sunan Annabi Muhammadu bin Abdullahi Rasulillahi ka cika da shi. In ka laluba Allah ya sille ta bugun Annabi. Wallahi in ka na taba gaya muku, akwai wani sa'ad da ya zo zai fati, ina suma ina makyarkyata, ya kasa faɗan la ilaha illallah. Matarsa Zainab ta ce, kai, ina hadimin gidan na? Ice ka tafi gun ma'aikin Allah ka ce Sa'ad ya kasa faɗan la ilaha illallah kuma alama mutuwa zai. Ana zuwa aka gaya masa. Sai ce, Bilal, ina Umar, ina Abdullahi, ku je idan kun ga alamar mutuwa zai ku laƙana ma kalmar la ilaha illallah. Suka taho cikin gaggawa suka samar. Matar ta ce, ku shigo, kun ga yadda yana makyarkyata, yana makyarkyata. Bila ice La ilaha illallah, Umar yana ɗaya fuskar. La ilaha illallah, Abdullahi yana tsaye. La ilaha illallah, ya kasa faɗa. Har Umar ina jijjiga kafar sai yana cewa ya Sa'ad qul la ilaha illallah. Sa'adu ce ne la ilaha illallah. Kalimatun ɗayyibatun ilallah, kalma ce mai tsarki zuwa ga Allah. Ya kasa faɗa, sai suka ga yana makirketa, bakin ma ya rufe. Suka ga a'a, kamar bai taɓa sanin la ilaha illallah ba. Gashi mutum kuma ɗan fadar manzon Allah, duk inda za a yana tare da ma'aiki. To ƙarshen wafatinsa suka miƙe suka ce za su ga annabi ya kasa kalmar shahada. Can sai nutsuwarsa ta dawo, sai ce Muhammadun Rasulullahi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wannan Muhammadun Rasulallah, ruhinsa sai ba hakurin ƙarshe, hi ɗin na ha'un ɗin nan, magana ta ƙare.
Ƙara lafiya.
Ka ji ba iza na ce ma in ka nemi Allah ya sulle ma to ta bugun manzo Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Eh.
Na ƙara lafiya.
Suka miƙe bai cika da kalmar shahada ba. Suka zo gun annabi su Bilal su Umar suka ce ya Rasulullah, wallahi Sa'ad kamar bai taɓa sanin kalmar nan ba a duniya. Yace a'a, ga Sa'ad mutumi na kullun yana nan. Ka ce wallahi Rasulullahi muka ce la ilaha illallah yake faɗa. Muka ce ma qul la ilaha illallah. Ka ce la ilaha ikasa faɗa ya Rasulullah. Bilal ya ce wallahi sai a ƙarshe ne ya faɗi sunanka. Ya ce me ya ce? Sai ya ce ya Rasulullah sunanka ya kama. Ya ce Muhammadu Rasulullah, da shi ya wafati.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai ga Jibril ya zo. Ya Rasulullah, Allah ce a gaida kai. Da Sa'adu da farko ya ce la ilaha illallah, Allah ba zai ma afuwa ba. Amma tun da ya mutu da kai, Allah ya gafarta mai, ya ma afuwa, ya ba shi aljanna, harafin sunan ma an ba shi ceton alkiyama na mutanensa saboda ya cika da wannan kalmar taka. Kai annabi Muhammadu, Allah gafarta malam, in baka same shi ba kai asara ba.
Sallallahu alaihi wasallam. Gaske. Mm, hakika.
In baka same kai asara.
Gaske.
To ka ji fa dan zatin Allah da sunan ya wafati aka gafarta ma, aka bashi aljanna, aka ce adadin harfan la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah za a danka ma ceto shi kansa ran alkiyama adadin wa'annan sunayen. Da ni ma so nake na zo mutuwa ban cafa annabi in jabaɗi maza Allah ɗin rai na san na sha.
Na ƙara lafiya. Sallallahu gaske. Na ƙara lafiya.
Ai wanda ya san annabi ya san annabi.
Mm, haka yake.
To ka ji ba shi sa to Allah subhanahu wata'ala a wannan fada ya tattaro wa'annan mala'iku ga su, ga ƙasa an ajiye ta yam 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 tana ƙara.
Na ta
Allah sai ce Jibrilu ka sanar da sauran mala'ikun duk da suke nan, mala'iku ne ba ɗaruruwa ba, ala gafarta mala, ba dubbai ba, ba miliyoyi ba, ba biliyoyi ba, trillions.
gaske. Na ƙara lafiya.
Eh, yawan ya kai yawa.
Na.
Ba wannan isan la alamu junuda rabbika illahu, ba wannan ya san rundunar Ubangijinka Allah sai kai kadai ya annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Haka Allah ya ce ba wannan isan adadin rundunar Ubangijinka sai shi kadai.
Mm.
Shi sa mala'iku ne da yawa abun suka taru a kan hijabin. Allah ya ce wannan taɓan za mu ƙirƙiro shi, mutum za mu yi da shi.
Mm.
Mala'iku ba san mutum ba, to ba a taɓa mutum ba, aka suka an ce za a yi mutum.
Mm. Ƙara lafiya.
Allah ce za mu yi mutum namiji, ta jikinsa za mu fitar da mutane. To mala'iku suna tunanin to wannan taɓan me ya mutum, ba san mutum ba su kansu.
Allah.
Allah subhanahu wa ta'ala wannan ƙasa sai cakuɗa ta sai ta koma ja. Mika'il ɓallo ruwa a kanta, ya ɓallo ruwa, ruwan nan ita ki ƙasan nan sai aka yi tana kwaɓa kanta da kanta da kumfai konin Allah. Shi yasa ka an ce Allah ya halicce shi da hannunsa. To an ce hannun Allah ba hannu irin wannan ba, a'a.
Ƙara lafiya.
A tauhidi Allah bai da hannu irin wannan. Ko da ake cewa fa subhanallazi biyadihi malakutu kulli shay'in wa ilayhi turja'un, to ba hannu ne irin wannan ba. An ce hannun Allah shine ya ce da abu zamo, ya zamo yanda Allah yake so irin ka zamo haka zai zamo.
Mm. Gaske.
Saboda haka wannan ruwa aka wannan ƙasa aka yi mata ruwa, da aka yi mata ruwa Allah ya kwaɓa ta a gaban mala'ikun nan ta zama abu guda ɗaya, ta tudu him haka.
Na. Na.
Allah ya ƙyale ta shekara 7,000 ta bushe ƙauƙau, mala'iku dai suna kallanta. Da ta bushe sai Allah ya ce Mika'ila a yi mata ruwa na farin ciki na kwana 40. Aka ɓallo ruwa akan wannan ƙasa na farin ciki kwana ta riƙe jagab, Allah kuma cakuɗa ta, ta kuma bushewa ƙauƙau shekara 7,000. Allah ce a yi mata ruwa na baƙin ciki na ɓacin rai na shekara 40. Wancan ko farin ciki kwana 40, amma na ɓacin rai shekara 40. Aka zazzaga ruwa a kai na ɓacin rai na baƙin ciki shekara 40.
Shi yasa kake ganin kullun ɗan adam baƙin cikinsa ya fi yawa akan farin cikinsa. Duk inda yake da farin ciki, in kana da hankali ka tuna abun nan guda biyu, wallahi sai ranka ya ɓaci.
Na'am.
Tsufa, mutuwa.
Gaske.
Duk inda ya kai da girma da matsayi da martaba da daraja, wata rana tafiya za a yi da kai daji aje abin ne ka. Shi sa duk wanda bai da hankalin tana da wajen Allah da Annabi Muhammadu, ai asara.
Sallallahu
Kullum ka rinka tunanin wancan gidan da nake kai mutane, wata ran fa za a kai ni. Kuma yau da gobe kwana na zai kare, in bai kare ba zan tsufa, in na tsufa ta gargajewa zan yi. To ka ji ba? Saboda haka shi sa aka ce, shi sa Allah subhanahu wataala ai hikima ye, shi sa aka yi farin cikin kwana 40, bakin cikin shekara 40. Yaya? Duk kwana ɗaya bakin cikin shekara ɗaya. Kaga aka tafi. Shi sa to mai hankali mai nutsuwa ake tanadin lahira. Duk abin da ka samu a duniya kalli lahira. Kaga wancan gun? Wallahi shine abin kallo. To ai duniya a duniya ta fana.
Na'am.
Al'akira la ta fana, duniya za ta ƙare, lahira ba ta ƙarewa. Ko ba haka ba?
Haka ne.
To ka ji dalili. To wannan ta sa sai da ta bushe ƙauƙau, shi sa Allah ce khalaqal insana min salsalin kalfa kayar wa khalaqal janna min marijin min nari. Mun ƙirƙiro Adam min salsalin kalfakir da taɓo bushashe ƙauƙau, sai da ibushe ƙauƙau, mala'iku sun kewaye wannan taɓan. To gashi an kwaɓa shi ya zama ja. Shi sa shi annabi Adam ba balarabe ba ne, ba bature ba ne, ba bayahude ba ne, ba bamajuse ba ne, ba bahaushe ba ne, ba iba ba ne, ba bayarabe ba ne, ba galangalan ba ne, ba cilluri ba ne. Ka san mun san yare da yawa. Duk ba wannan yaren ba ne.
Na'am.
Kawai Allah ne ya kera shi da kun fa yakunu. Ka ji fa tsarin shi annabi Adam. An gane ko? To wannan ta sa Allah subhanahu wataala wannan dunkulallen taɓan sai ya ce da mala'iku, ku kalli abin da za mu yi masa. Suka zira taɓan ido haka, suka yi shiru mala'iku. Can suka ga dogon abu ya fito a tsakiyar taɓan, ashe wuyan annabi Adam ne. Iya ta tafiya sai da ya kai kamar tsawon falwaya. Wuyan Adam fa. Can sai ya tsaya, sai Allah ya dunkula kan. Sai can suka ga ya kumbura, ya kumbura, ya kumbura, kawai a kumburan ba tsara fuska ba, kawai dunkule akai na kai. Kai Allah gwani ne, la ilaha illallah. Allah ka gafarta mana.
Amin.
Allah ka mana afuwa.
Amin.
Allah ka bar mu da manzan Allah alaihi salatu wassalam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kaji ba? Can suka ga nan ta fito ka faɗa, nan ɗinsa faɗi, nan ɗinsa zira'i 3.
Na'am.
Nan ma haka so uku.
Na'am.
Ɗaya, biyu, uku.
Na ƙara lafiya.
Ɗaya, biyu, uku. Ka san ko faɗin ya yake? Kan game mene ba? Ka sai da Allah ya ɗan rarrage shi. To can sai ga ƙirji ya fito nan. A taɓan fa, a taɓan ake wannan. Ƙirjin da ya fito sai ya rinka sama, ya rinka sama, ya rinka sama. Sai Allah ya ɗan busa cikinsa kaɗan, wato ciki ya ɗan kumbura kenan. Can sai ga iya nan ɗinsa nan ya tsaya. Can sai taɓan yi zuƙe, sai ya tumbuɗo cinya da mazaunai. Suka yi sama da ƙirjin, ya yi sama. Sai ga gwiwa amma a miƙe. Gwiwa ta fito sai dan bubu. Ka san dan bubu? Shine nan, diga digi kenan. Eh, shine dan bubu. Dan bubu ya fito, sannan sai kafa ta fito. Mala'iku suka yi shiru, ga ta abu a taɓo a sandare. Ya yi shiru ya kawai. Can sai a kunne ya fito. Allah sai zuba ma ido. A'a, sai ga haɓa sai ta fito. Sai ga kunci, sai ga hanci, sai ga baki, sai ga haƙoran amma a taɓo.
La ilaha illallah.
Allah ya bar shi haka shekara 7,000.
La ilaha illallah.
To a lokacin akwai Azazilu, wannan shedan ɗin yana kusa da su Jibrilu. Kai, wato Allah ka ban mun anaka.
Amin.
Duk rintsi Allah ka mu cika da imani.
Amin.
Kaga shedan fa yana wannan rundunar fa, amma kawai yana sunansa Azazilu a matsayin mala'ika. Sai ya zo kusa da Jibrilu. Sai ce, Jibrilu, yanzu fa Allah ga dama sai ce mu ba wannan taban. Jibrilu sai ya tashi daga nan. Sai ya canja gu. Ah, to zai da Allah?
Na'am.
Ka ji ba? Ka san mutuntuna ake fitina fa. Kana mala'ika ina kai ina surutu. Wurin Allah ya ga dama ya ce abu taɓan nan sai abi. A nan ba yake faɗa, Allah kuma ya fi su kusanci da maganarsu da kansu.
Gaske.
Jibrilu sai ya tashi daga nan sai ya koma can, zai zo kun Mika'il ya ce, Mika'il, wai cikin wannan wani abu ne a ciki ko me? Mika'il sai ya matsa, sai shaidan sai haka da hannunsa ya kwankwasa cikin Adam, wai iji me?
La ilaha illallah.
Sai gun ya ɗan lotsa kaɗan, shine gurbin cibiya.
Na'am.
Ka ji ba? Ka san fitinan nan shedan ba. Shi sa Allah ce inna shaytana lakum adun fattakizuhu adwa. Wannan shaidan miƙiyinku ne ku bayin Allah ƴaƴan Adam. Ku riƙe shi miƙiyi, ku yaƙar. Ta ko ina zai shigo, ko abin alheri zai ce kakkai. Haka shaidan yake ba. Ka ji fa dan Allah. Can ga Adam a kaye. An rataye shi. Sai ga wani haske ya to wal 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 yana kyalli sha'a sha'aniya sha'a sha'aniya sha'a sha'aniya, hasken Annabi Muhammad Izo ikewaye mala'ikun, ikewaye Adam, sai ya koma fadar la ilaha illallah, ida sa a ƙirjin al'arshin Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
An musu flashin. Ku kula, akwai jagora ina Yana nan tafiya.
Ƙara lafiya.
Shi sa shi manzo Allah ba tabo ba ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi ba mani ba ne. An gane?
Na'am.
Shi haske ne.
Sallallahu
Da Allah ya ce Allahu nuru samawati wal ardi mathala nurihi kamishkatin fiha misbah al misbahu fi zujaja ad-dujajatu ka'annaha kawkabun durri yuqad min shajaratin mubarakatin zaituna la sharqiyyati wala garbiyya yakadu zaituha yudhi'u walau lam tamsashu nar nurun ala nur yahdillahu nuri man yasha wa yadribu Allahu al-amsal nas wallahu bi kulli shay'in alim. Shi yasa to ina masu inkarin annabi haske ne? Shi haske ne. Ka zo ka fassara mun yuqad min shajaratin mubarakatin zaituna. Duk duniya ba malamin da ya fassara ma shajaratin bishiya ce ta wannan wajen. Yuqadu kuma an san kamar ka kyarta ashana ne, wai hasken Annabi Muhammadu.
Sallallahu.
Za mu zo gun.
Allah ƙara lafiya.
Shi yasa ba na son taɓa nan gun sai mun je gaba. Eh, kaji ba?
Allah mai mutum.
Yuqadu min shajaratin mubarakatin zaituna, haka Allah ya ce. Annabi Muhammadu shi ya cika sama, ya cika duniya, ya cika gabar, yamma, kudu, arewa, ishi annabawa, ishi mala'iku, ishi mutane, ya ishi kowa da kowa, ishi Allah ma.
Sallallahu. Allah ƙara lafiya.
Ai kankat kenan. Shi Allah ya ce ni annabi ya ishe. Na taɓa gaya muku, in Annabi Muhammad ya sujada guda ɗaya tak, na rantse da Allah ta fi sujada duk mutanen duniya a gun Allah. Shi kadai ba in ya ajiye goshin zai ce subhana rabbiyal a'la, Allah ya ce na fi son wannan fiye da duk wani mai mun sujada, ko mala'ika ko annabi ko wani, bare mu fara hula ma.
Ƙara lafiya.
Ke ta wannan tarkacen alagaba ta mala Allah wallahi annabi, ai annabi aka zo kansa an rufe ƙofa an gama.
Gaske.
An gane ko?
Na'am.
Saboda haka Annabi Adam gashi a kaye. Allah subhanahu wata'ala, dama na faɗa a karatun baya, na rantse da Allah sai da annabi yau kan hijabi guda 12 yayi wa Allah ibada tun ba goshin da za a faɗi gaban Allah, ba ƙugun da za a lankasa gabansa a ruku'i, sai dai shekara 70,000 yana bauta Allah.
La ilaha illallah.
Halitta halitta babu, daga Allah sai Annabi Muhammadu, sai bawansa. Shi sa kullum muke cewa mu fa ba mu ce annabi Allah ba ne, ba mu ce dan Allah ba ne, ba mu ce dan uwan Allah ba ne, babu shi, bawan Allah ne, Allah ya kirkire shi.
Gaske. Gaske.
Allah ya ɗauki martaba, ya ɗauki daraja, ya ɗauki girma, ya ɗauki buwaya, ya ɗauki haske, ya ɗauki sunayensa, ya danka manzo Allah.
Sallallahu alaihi
Yace da kai za mu tafiya ko ba mai hana ni.
Gaske.
Shi Allah ba a sa shi ba ana shi yasa da ya ɗauko manzo Allah, to ya zaka yi da annabi? Allah ya riga ya ce da kai za a tafiya, da kai za a tafi. Mu shi za muke jin daɗi ai. In ba haka ba ne fito kai ka ce mana ga wani wanne fa annabi a fada Allahu. Za mu ce ma to waye?
Waye gaske.
Wace ce mace ta zo ta tsuguna ta haife shi in manzon Allah da ko ina buƙata, ina fatawa, tun farkon Adam din har ƙarshen duniya ba wata mace ta tsuguna ta mai tsada kamar manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ko akwai ta?
Ina babu.
Babu. Haka muka gani, inda akwai sai ka ce annabuwa ne, a zo a gwada. La ilaha illallah.
Nabi Muhammad.
Ka ji ba? Fa kam qimmatin adallahu mislu qummatin. Da yawa daraja take zama shara an ka kara ta darajar manzo Allah. Duk mai girma an ka sake kace da annabi da wani wafi sai ai sabo.
Haka yake.
Allah duk girman mutum ka jingina shi da annabi ko mala'ika ne, in na zo baka amsa amma ni sai ka ce da ni in shiru.
Allah ƙara lafiya.
To Ubalai shiru.
Allah ƙara lafiya.
To ai na san ratar kamar sama da ƙasa ne.
Haka yake.
Eh, ai kako ba haɗi.
Babu.
Allah subhanahu wata'ala sai ya ce da Jibrilu ka sanar da su za mu ɗauko ruhi, za mu bai Adam aran rai, za mu bai zuri'arsa aran rai.
A cikinsu Allah ya ce wani sakan za mu bashi ce ne ɗaya, wani za mu bashi minti 1 zai mu kashe shi.
Da. Biyu.
Wani Allah ya ce sakan ɗin ma ba zai ba, a mace za mu ƙirƙiro shi ya fito a mace, ba zai ɗana ma duniyar ba.
Mm. Mm. Gaske.
Ka ji ba? Wani kuma sakan ɗaya tak da ya ce in ya dan ya gado ko a gaje shi, Allah ya ce sai mu ɗauke shi.
Mm. Mm. La ilaha illallah.
Kuma za a ce ma mutum ne, kuma za a sa masa suna, kuma zai gado, za a gaje shi wannan kukan da ya kawai.
Mm. Mm. Gaske. La ilaha illallah.
Wani Allah ya ce za mu ba shi awa 1 a duniya, wani kwana ɗaya zai tak, a ce yau aka haife shi, wallahi gobe da safe ya rasu.
Mm. Mm.
Magana ta kare ko bata kare ba?
Ta ƙare.
Allah ne ya tsara wannan adadin.
Mm.
Ice wani za mu ba shi shekara 10, wani ma za mu kai shi 20, wani za mu ba shi 30, wani 40, wani 50, wani 60, wani 70, wani 80, wani 90, wani 100.
Mm. Mm. Mm.
Allah ya ce wani 500 ma za mu ba shi, wani shekara 1000 za mu kai shi.
La ilaha illallah. Mhm.
Adam ɗin shekararsa 1000, za mu zo gun ɗansa Annabi Shisu shekararsa 950, Shaddadu bin Adin shekararsa 1000, Iwaje shekararsa 4000, duk duniya ba mai shekarunsa.
La ilaha. Mm. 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 La ilaha illallah. Na ƙara lafiya.
Amma da Allah bai so shi ba, bai cika da kalmar la ilaha illallah ba. Za mu zo tarihin Annabi Musa a wannan karatun, zaka ji Musa ne yake kashe shi, Annabi Musa dan Imrana.
Na'am. Na'am.
Ka gani, Allah subhanahu wataala ya ce to haka zami duk sanka da duniya, duk mallakar da muka ba kai wa duniya, duk kuɗinka a duniya, duk mulkinka a duniya, duk sarautarka a duniya, duk girmanka a duniya, duk darajarka a duniya, Allah ce ran da muka tsaro ma kwanan zaka bar duniya sai ka bari.
Mm. Mm.
Ba ka da wani mutum a duniya wanda zai karɓe ka a gunmu, babu shi.
Babu.
La yastakiruna sa'atan wa la yastaqdimun, haka Allah ya ce. In kwanakinka bai kare wanda muka tsara ma ba da sakan ɗaya, ba za mu kashe ka ba.
Mm.
Amma fa in ya cika, in duk duniya ta taru a kanka, a kan kanka mutu, sai mun kashe ka.
Mm.
Ka ji wayan da Allah ya ce.
Na ƙara lafiya.
To yanzu wannan bai ishe mu aya ba?
Ya Mm.
Allah gafarta malam, ya ishe mu aya.
Na'am.
Allah ka sa mu dace. To kaji Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗauko wannan ruhi, ice da mala'ikun nan zan sa wa Adam ruhi, zan canja shi ga barin taɓan.
Amin. Mm.
In na canja shi ga barin taɓo, fas judu lahu, duk mala'iku ku faɗo gaimun da shi. Kaji umarnin da Allah ya ba su, ku faɗi.
Na'am.
Yana barin taɓo, Allah ya ce to ku faɗi gabansa.
Na'am. Mm.
Idan mala'ikun nan suka faɗi gaban Annabi Adam suka yi masa sujada ko suka gaida shi, Adam ɗin suka yi wa ko Allah?
Allah shi.
Allah suka yi wa. Allah ne ya ce a yi. Shi yasa kullum muke cewa Allah ya ce ai wa annabi kaza, to yi wa annabi Allah kai wa.
Mm. Gaske.
Kaga ga Annabi Adam, kalli fa, fasjudu lahu, Qur'ani ne faɗa, ku faɗi gare shi ku yi masa sujada.
Mm. Na'am. Mm.
Haka Allah ya ba da umarnin. Allah ya ɗauko ruhi ice Jibril na baka aran ruhi, duk mala'iku na baku, ran da nace ku ban za ku bani.
Mm. Mm.
Babu su. Ka san su mala'iku la asuna la ma amarhum wa yaf'aluna ma yumarun.
Ma'am.
Su abin da Allah ya ce su haka suke yi kawai. Yanzu mala'ika in an ce Jibril zo kashe Abba, bai san yadda zai kashe ka ba.
Na ƙara lafiya.
Wallahi bai san yadda zai, sai dai an ce da dan da kigu kaza a hunsa.
Na ƙara lafiya.
Amma kawai izo shi i kashe ka din, bai san yadda zai kashe ka ba.
Na'am.
Amma da Allah ya ce wadarru fawqal a'naq
Na'am.
wadarru kullu banan, ba haka aka ba su umarni aikin Badar ba?
Mm.
Allah ce ku daki nan ɗin wuya, ku daki duk wata gaba banan.
Mm. Na ƙara lafiya. Na'am.
Allah ce duk wata gaba, ka san Allah ya san makasa, ba shi ya halice ka ba?
Na ƙara lafiya. Gaske.
Eh, ku daki kowace gaba kuma ku doki kowane wuyaye.
Mm.
In kuka daki nan akwai irƙur haya tana ɓallewa, magana ta ƙare.
Mm. Zuciya ƙare.
To Allah ne ya faɗa a Ƙur'ani.
Allah ƙara lafiya. Mm.
To ka ji ba, wannan rai da aka ce zo ya shiga jikin Adam, wannan ito ran nan ito war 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 itin karo mala'iku suka dare, izo jikin Adam, i gaba i baya i sama ya ƙasa ba ƙofa, ya katantanwa i da wurwura.
Mm.
Shi ruhin ya fito daga fada Allahu ne, sai kuma fadas ba ƙofa.
Mm.
Allah ya ce je ka dai ka duba jikin Adam ka shiga, tare da Allah ya fi ran sani. Ran gizo ikalli Adam ta gaba ba ƙofa, ta adaskare ki, baya ba ƙofa, dama ba ƙofa, hagu ba ƙofa, saman Adam tsakiyar kansa ba ƙofa, ƙasansa ba ƙofa.
Na'am. Mm.
Ya dawo sai Allah ya ce je ka shiga karhan, ma cire ka karhan, shiga tilas, ma cire ka tilas.
Na'am. Mm.
Da rai ya shiga salin alin sai ka mutu salin alin.
Na'am.
Yasa Allah ce kullu nafsin za'iqatul maut. Annabi ya ce al maut wahidun wa sababu kasirun, kullu nafsin za'iqatul maut.
Na'am. Mm.
Manzo Allah ya ce mutuwa ɗaya ce, amma hanyoyinta suna da yawa, amma duk mai rai ya kaddara kansa zai ɗanɗana mutuwa.
Na'am.
Haka Ƙur'ani ya ce. Za ka ɗanɗana mutuwa in kana jin labarin ta ita nadi algafar ta mala. Ran da ta zo ma fa kaga ba fadawa, ba wazirai, ba uwa, ba uba, ba mace, ba ɗa, ba yaran gida, ba kaka, ba kaka, ba jikoki, ba ka da kowa wanda zai ce da Allah a ɗan jinkirta ma, babu shi.
Na'am. Babu.
Shi yasa ake so kanka mutu kai wa kanka tanadi kala kala. Wannan tanadin shi zai shige ma gaba a gun Allah. Tanadi babba da za ka yi shine wallahi ni a guna ka tanadi ƙaunar Annabi Muhammad, ka tanadi salatin manzo Allah.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
Duk wanda suke cewa wannan aiki za ka yi kaza kaza, ni na sani ba wani aiki a gun Allah wanda ya fi salatin manzo Allah.
Sallallahu alaihi
Ba aiki a gun Allah da ya fi yaban Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ba aiki a gun Allah wanda ya fi jin nauyin manzan Allah. Ba aiki a gun Allah wanda ya fi sanin darajojin Annabi Muhammad. To duk sai ka wancan aikin aka same ka da matsala anan da alalata su. Ka ji dalili. Shi sa Allah subhanahu wataala wannan rai da in so yadda kan Annabi Adam yadda wurura sai mala'iku ga yar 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 wani abu yana zubowa, ashe gashi ne kawai ina zubowa jikin Adam, yana zuba yana zuba yana zuba. So ga bakin abu ne yana shining akan Annabi Adam. Can Allah sai wa Annabi Adam ado da wata fata guda huɗu akan Adam. Aka shimfiɗa masili ƙashin ka ba irin ƙashin jiki ba ne, sili ne. Shi yasa shi da ka lotsa sai ya shiga. Ƙashi ko na jiki ai kaga zai wuya ka lotsa shi da wuri. To wannan sili sai Allah ya shimfiɗa Annabi Adam ima ɗigon ƙwaƙwalwa guda 83. 83 ɗige-ɗigen ƙwaƙwalwa tsakiya kan Annabi Adam kenan. Allah subhanahu wataala ya shimfiɗa ma fata ta farko akan silin, sai ya zuba wani irin darba, jinin ma da aka zuba akan ɗan nama, naman ba irin na jiki ba ne.
Na'am.
Shi fasinal daban Allah ya mashi. Sannan akan wannan darba jinin sai Allah ya dasa wata shukarsa, ita ce suma wannan.
Na'am.
Wannan sumar da kake gani Allah gafarta malam, shuka Allahu ce, kuma gwaninta ce ta Allah. Inda zaka aske sai ga kayi kwalkwabo, da za a ɗaure za a tsaga, me za a gani?
Na'am. Na'am.
Jini. Kuma shuka tana nan amma baki zai ganta ba. Amma ana nan ana nan kayi kwalkwabo sai ta rinka fitowa. Allah yana tofo da ita kamar shuka, ta kuma cika gashin kanka. Shi yasa shi gashin ka da kake ganin sa wannan shuka ce ta Allah akan bawan Allah. Allah ne kaɗai ya sadasa wannan. Duk ƙirƙirar bature bai sai abu guda bakwai ba.
Na'am.
Duk wannan technology da waye da yake fitar da shi na ilimi, guda bakwai ya gagare shi.
Na'am. Allah ƙara lafiya.
Ba mu faɗa ma kaɗan daga ciki.
Ta ka jagora.
Bai sa ya mai da tsoho yaro ba.
Haka yake.
Ko zai yiwu?
Ina.
To ba zai iya ba.
Gaske.
Ka gane ko?
Na'am.
Ce ne ɗaya.
Ɗaya.
Bai sai ce ka cuta ta same ka ba in ta zo.
Biyu.
Ko zai iya?
Ina.
In ta zo sai ta ci. An gane ai.
Na'am.
Sannan bai isa ya ɗauke ma mutuwa ba. In ka mutu duk turan duniya in sun wallahi ba su dama da wannan ran naka ba.
Wane su?
Ko zai yiwu?
Ina.
An gane ko?
Na'am.
Sannan ba zai iya in kanka ya ƙone tas, bai sai dama da su maka ba.
Na'am. Na wane shi?
Ko zai yi a gaba ta wannan? Ba zai ba ko?
Na'am.
To bai sai wannan ba.
Gaske.
To irin waɗannan guda bakwai Annabi lissafa, yace duk ƙirƙirar mutum a duniya bai isa wa mutum wannan abin da Allah ya masa ba. Kaga hannun nan naka?
Na'am.
Ka gan shi?
Na'am.
Kaga ya koɗe?
Na ƙara lafiya.
To ya yi wanki, Allah gafarta malam, ya ci abinci, ya taɓa zafi, amma da yake quality Allah ya masa. Kalli kafa ka sai ta kashe takalmi 10.
Ƙara lafiya.
Amma tafin nan yana nan. Allah ne maka ni'ima ce Allah ya maka. Wallahi sai ka takalmi 10 ka sa wancan ya siɗe, amma kafa ka inda za ka isa takalma inda take haka take sai dai ta dauɗa kawai. Amma wannan kwalitin fatar da Allah ya maka tana nan.
Tana nan.
Ka ji wayan da Allah ya to ba dole mu gode wa Allah ba.
Na'am gaskiya.
Eh.
Na'am.
Allah subhanahu wataala wannan darbas sai ya dora mata suma, suma sai ka fata ta ɗaya sa ka fata ta biyu dora mata, sannan sai maka ado da suma sai ta fito. Allah subhanahu wataala haka yau Annabi Adam. Sannan Allah ya ɗauko wato wani abu da ake ce ma indigal, shine lubbu.
Na'am.
Shine hankali. Sai yasa a tsakiyar kaga a tsakiyar kwakwalwar Adam aka sa hankalin. Duk yanzu mu namu a tsakiya yake.
Na ƙara lafiya.
Shi sa an yi dan kauce haka ko dan memorin hankalin yana zamewa, magana ta lalace.
Na ƙara lafiya.
Sai ga mutum ya fara shiga ƙazanta, ya fara zama bakin kwata, ina kwanciya akan titi, ina shiga cikin kashi, ina ɗaukar waina a cikin kwata yana ci, ko ba abin da za ta yi masa.
Mm. Haƙiƙa.
Amma kai sai ga ko abinci aka ɗauko ma abu da kana haɓa wannan abincin duk ƙura ta riga ta, to shi a cikin kwata daga waina ya ɗauke ta ya ci, wallahi ko annoba ake ba ta kama su.
Gaske.
Ka gane ai?
Mm.
Saboda haka Allah ya tsaro. To sannan Allah subhanahu wata'ala wannan rai ya ci gaba da tafiya, yana tafiya, yana tafiya, yana saukowa, sai Allah ya gyara goshin annabi Adam, ya magere gadar gadar gashin ta nan haka, gashin ta haka yi ta annabi Adam, yayi tudu, yayi tudu, saboda an nan mai kwarjini mai tudu haka.
Na'am. Mm. Na'am. Na'am.
Mala'iku a'a suka yi haka, suna tunanin to ka taɓo yana zama ya canja kala. Can sai ran ya faɗo iyakunan annabi Adam.
Na'am.
Annabi Adam sai ya ji mala'iku suna subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallahu Allahu akbaru Allahu akbaru Allahu akbaru, suna takabbara.
Mm.
Annabi Adam sai ya ji a kunnensa nan ana yin wannan kabbaras.
Na'am.
Can sai wannan rai ya faɗo idan annabi Adam. Ina faɗuwa sai Allah ma tsari guda uku a idansa.
Na'am.
Sai aka samu farin ya fari kalai. A farin sai Allah ya ɗiga ma baƙin.
Na'am.
A baƙin sai Allah ya ɗiga koren, shine ganin.
Mm.
Annabi Adam kawai sai haka da idansa. Kawai ga mala'iku.
Mm.
Ba abin da ya gani sai mala'iku ko ba jinsinsa ba.
Na'am.
Aka yage ma hijabin ganin mala'ikun.
Mm.
Mala'ikun su kuma suna kallon Adam, yana kallon su. Suka ga idan su ba irin idan Adam ba ne.
Mm.
Kuma amma yana haka.
Na ƙara lafiya. Na ƙara lafiya.
Eh, wai ya kalli nan ɗinsu, ya kalli nan saboda ba dama ya motsa, a dankare yake, ka gane, a taɓo yake, sauran duk taɓo ne, kuma yau kansa haka ya gan shi a sandare.
Na'am.
Kai, Allah kai ka isa, Allah gwani ne.
Na ƙara lafiya. Mm. Gaskiya.
Annabi Adam, wa'annan ainihin mala'iku ga su. Can sai wannan rai sai ya faɗo kuncin annabi Adam, sai Allah ya gyara masa kuncinsa, aka mulmule mashi.
Na'am.
Allah ya mafaɗi da kuncinsa. Sai ga wani abu ya tsiro a nan ɗinsa. Ka san me?
Na'am.
Saje da ake cewa.
La ilaha illallah.
Allah ya ma kulliya da saje, giran nan kuma ta to haka, ta yi sama, ta haɗu da wannan sajen.
La ilaha. Mm.
Tabarakallahu ahsanul khaliqina.
Mm.
Sarki ya tabbata ga Ubangiji mai kyautata halitta inda iso tsara ta.
Mm.
Haka dama Qur'ani ya faɗa.
Haƙiƙa.
Annabi Adam wannan abu da ya masa Allah ma wannan, sai kuma ta to ta haɗe da nan.
Na'am. La ilaha illallah.
Abin da muke cewa gashin baki.
Na'am.
Sai ta fito ta nan haka.
Mhm.
Sai ga gemu, sai ga wannan abun nan.
La ilaha. Mm.
A hana ƙarya ko?
Allah ƙara lafiya.
Bahaushe yake cewa wayan kana da shi ba za ka yi ƙarya ba.
Allah ƙara lafiya.
Na da sai ga gemu ya fito, fuska adam ta fayau, mala'iku suka ga Allah ya ba gyaran fuska.
Allah ƙara lafiya. Mm. Mm.
La ilaha illallah. Allah ya gyara fuskar annabi Adam.
Mm.
Ta yi kyau, ta yadda ake buƙatar Allah ya so ta haka ya so ta.
Mm.
Can sai da ya faɗo nan ɗin annabi Adam.
La ilaha illallah.
Sai Allah ya zuba masa ƙofa hanci, ya zarkaɗe ɗan hanci, sai Allah ya samu ƙofa guda huɗu, biyu ta sama, biyu ta ƙasa.
Na'am. Allah ƙara lafiya. Mhm.
Sai Allah ya samu wata ƴar ciyawa a hancin, shine wannan ɗan gashin.
Na'am.
Allah ya samu ɗan tasono tasono da wata ɗan majina majina a ciki.
Na ƙara lafiya. Allah ƙara lafiya.
Cikin kunnen Adam sai Allah ya samu wani ruwa mai ɗaci, duk ko kai yanzu kana da shi, akwai ƙorama huɗu a kanka.
Mhm. Na ƙara lafiya. Na'am.
An tambayi manzon Allah, aka ce ya Rasulullahi, an ce akwai a cikin aljanna ko wata ƙorama ta nono da ta ruwa da ta zuma da ta giya, in ka cakuɗa ta ka kamfato ka ce nono, nonon za ka ɗebo.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu. Mm.
Wai a duniya akwai irin wannan annabi? Ka san manzon Allah ya san komai.
Sallallahu.
Sai ce akan mutum akwai ƙorama huɗu.
Mm. La ilaha illallah.
Ya Rasulullahi, eh.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai ce akwai ƙorama a kunnen mutum.
Mhm.
Wani ruwa ne Allah ya saka shi, duk ƙarfin ƙwaro in ya shiga, na rantsi da Allah ko kunama ce sai ta mutu, inda ma za ta samu hanyar shiga.
Mm. Na'am.
Amma dan cinnaka ko sauro ko kiyashi bar shi kai kallo, in yi rinka fufufufu wannan ɗacin Allah magana su sa masa, kashe shi zai yi.
Na ƙara lafiya. Na'am.
Amma da farko zaka ji kamar zai dame ka, ɗan yi haka ka daure, wallahi ba sai ka je gun likita ba, mutuwa zai wallahi.
Na ƙara lafiya. Na'am.
Wannan abun da Allah ya samu ai magana ne.
Mm.
To ka ji dalilinsa.
Ya ka jagora.
Sannan sai Allah ya sa ma a hancinka wannan yar ciyawas, in ƙura ta taho Sai ta tsaye da ita, majina ta kare ta, ta so nan yana can ba za a gan shi ba, sai ka kama mura kawai sai ya fito ma.
Na'am. Ƙara lafiya.
Eh, to annabi ce to wannan kaga wannan ɗaci ne.
Na'am.
Sai annabi ce amma majinar ta sai ta zama ita ba mai abun nan ba, sai ta zama daɗi daɗi.
Mm.
Sai ga yaro yana in yaro in ta tuwar
Allah ƙara lafiya.
ba haka yaro yake ba, sai ya siɗe ta ya kwakwalo ta ba ya cinye, ai daɗin ta yake ji shi yara.
Na'am. Allah ƙara lafiya.
Kai da za ga ƙazami ne, shi kuma abunsa daɗi yake ji.
Hakika.
To sannan Allah subhanahu wataala sai ya sa ruwa a cikin ido.
Mm.
Ga ruwan in ka ga ya fita wani abu ne ya faɗa maka, amma an sa idan ya rinka narai narai a ciki, wani gol Allah ya sa maka.
Mm.
Kai Allah mun gode, alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah rabbil alamin.
Mm. Mm. Mm.
Kaga wannan ruwan idan kake gani, wallahi talla ba mai iya siyo mashi.
Na'am.
In ya kafe to an mutu.
Na'am. Hakika.
Ka gane ai.
Na'am.
Amma sai Allah ya zuba ma ice ba zai kare ba.
Mm.
Kullum kuma idan ka yana yawo a ciki, da shi kake juya, kai kalli sama, kalli ƙasa, kai komai da shi. Amma da wannan ruwan zai tsotse to magana ta lalace.
Mm.
Allah sai ya saka mashi. Sannan Allah subhanahu wataala a bakin annabi Adam sai ya sa masa magana.
Mm.
Wannan maganar da muke yi, ai Allah ne ya saka ta, baka isa ka gano a ina take ba, Allah ne ke tafi da ita.
Mm. Mm.
Ita wannan maganar Allah da ya saka ta a bakin Adam sai ma harshe.
Mm.
Wannan harshen akwai ɗige-ɗige 99, kowane ɗaya akwai ɗanɗano 99 a kansa.
Na'am. La ilaha illallah. Mm.
Na rantse da Allah wani ɗanɗanon ma har ka gama rayuwarka baka saka ɗanɗana shi ba.
Na'am.
99, ka gane?
Na'am. Na'am.
So 99.
La ilaha illallah.
Amma duk ko baka taɓa cin abu ana baka zaka ce kala kaza ne, kana hawa yana hawa nan sai baka labari.
La ƙara lafiya.
To Allah ya riga ya tsaro irin rayuwar da zaka yi da shi.
Ƙara lafiya.
Allah ya tsara ma magana a jikinsa, kuma aka yi maka wata hanya guda biyu.
Na'am.
Wannan ka ci ta buta nan ta dama, ka sha ibu ta hagu.
Mm.
Haka Allah ya maka. Idan ruwan ya sake ya bi hanyar da ba tasa ba, sai a rinka sannu.
Ƙara lafiya.
Ka yi gaggawa, ka gane.
Na'am. Mm.
Haka in shinkafa ce ta faɗa hanyar ruwan sai ta hanyar hanci, ba hanyar ta bace.
Mm. Na'am.
To in je wannan hanyar wani ma Allah fato ta ike in bala'i kai bala'i.
Allah ƙara lafiya.
To ai Allah ya ce nan za a yi kaza, nan za a yi kaza. In kuskure ya zo garin cin wani ya tafi hanyar, wani ma mutuwa yake.
Mm.
Wallahi wani ma kashe shi take kwarewas, saboda ta bi hanyar da Allah ba nan ya ce ta ba.
Haƙiƙa.
An gane ai.
Na'am.
Wannan fa duk kudura ce ta Allah da ikon Allah da mulkin Allah da isa Allah yake nuna bayinsa su fahimci fa su mai iko ne akan komai.
Mm.
In Allah ya tsara abu ya tsara kenan.
Mm. Gaske.
An gane.
Na'am.
Allah ya shimfiɗa leɓen annabi Adam, ya jera ma haƙoransa.
Mm. Mm.
An gane. Annabi Adam ya yi haka, haƙoran nan reras, mala'iku suna kallo.
Mm.
Ya haka da harshensa, innal insana kana ajula.
Mm.
An gane.
Na'am.
Sai haka zai miƙe fa sai kirim.
Mm.
Allah ce da mala'iku ku tashe shi.
Mm.
Shine Allah ya ce mutum mai gaggawa ne, ba mu ce ka tashi ba za ka tashi kawai don mu ma kai iyakan ne ba kawai nan din baya motsi.
Allah ƙara lafiya. Na'am.
Amma innal insana kana ajula, Allah ya ce mutum ya kasance mai saurin suwa ya tashi ne kawai bashi umarni. Shi kuma Allah bai ce kai ba za ka yi ba.
Na'am.
Yanzu da Allah ne ce ita tafiya a taɓan iya nan an sarrafa shi, nan kuma taɓo ya taɓe tafiyar zai, amma da ya haka sai ya faɗi.
Mm.
Mala'iku suka yi haka, Allah ce ku da shi.
Mm.
Aka miƙar da shi inda yake tsaya. To wannan rai ya ci gaba da tafiya, ina faɗowa nan annabi Adam sai suka ga nan ɗinsa ya canja.
Mm. Na'am.
Na sha faɗa na zo nan wajen, ba sai an tafi duka ba.
Mm.
Wannan rai ya gama cikin annabi Adam yana taɓo ya canja, ya zama nama, tsoka, ƙashi, gurin guntsi, tantakwashi, majina, jini, farce, fata, gashi, sunkub. Allah ce inna masalu Isa inda Allah ka masal Adam kalaqahu min turabin thumma qala lahu kun fayakunu kana fa kana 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 kana.
Ƙara lafiya.
Eh, annabi Adam kenan ya miƙe ijuya jikinta, kyakkyawan saurayi santalele ƙira sarki Allah.
Mm. Mm.
Mala'ikun nan sun ga annabi Adam ya canja, fasajadu illa Iblisa aba.
Mm.
Allah ya ce wasta gabara wa kana minal kafirina. Duk wani mala'ika ya faɗi gaban annabi Adam sai shaiɗan, shine Azazilu. Wasu na cewa dama can sunansa shaiɗan, ba haka ba ne.
Na'am.
Ai kowane abu yanzu Adam ba taɓo ba ne, yanzu ya koma Adam.
Na'am. Mm.
Mai jini da tsoka da ƙashi.
Mm.
Amma da a taɓo yake.
Na'am.
Amma kun bai kun ta canja shi.
Na canza shi.
Haka ne ko ba haka ba ne?
Na'am.
To komai na Allah tsari ne. In baka san ilimin ba kai shiru. Wanda suka sani su faɗa sai ka ɗauka ka ƙaru kai ma.
Ƙara lafiya.
To ba haka ba ne? Ai mu haka muke cewa dama.
Na'am, gaske.
Ni ban san abu ba na faɗa.
Gaske.
In ka ji na gaya ma a rubuce na gan shi.
Mm. Ta ka ja.
To yanzu ga annabi Adam.
Mm.
Ba dan Allah ne faɗi wannan baya za a yi. Ice misalin Adam kamar ice misalin Isa kamar Adam ne.
Mm.
Da taɓo muka yi shi. Amma muka ce canja, ya canja gabarin taɓon yadda na faɗa yanzu. Ya zama nama tsoka ƙashi gurin guntsi tantakwashi majina jini farce fata gaye sunkub. Allah ce inna masal Isa inda Allah ka masal Adam kalaqahu min turabin thumma qala lahu kun fayakunu kana fa kana kana.
Ƙara lafiya.
I canja gaba ɗaya jikinsa. Allah ya tsara makashi nan 12 nan 12 shi Adam. Allah yi masa abu bakwai a jikinsa.
Na'am.
A zuciyarsa aka samu alƙalbu.
Na'am.
A jikin kalbu aka sa alfu'adu.
Na'am.
Dama akwai lubbu shine hankalinsa. Sannan ga jasadu a jikinsa. Sannan ga ruhu a jikinsa. Sannan ga kurwa a jikinsa.
Na'am.
A'a, an gane duk dai abubuwa Allah subhanahu wataala ya tara wa annabi Adam gaba ɗaya.
Na'am.
Mala'ikun nan suka faɗi gaban annabi Adam, sai ga duk mala'iku da fuka-fukai kawai sun yi haka, sun yi baƙe-baƙe a gabansa. Sai ga mala'ika ɗaya tak shine Azazilu abal jinnil awwal, shine shaiɗan.
Na ƙara. Mm. Mm.
Shi kaɗai ya tsaya shekararsa 30,000 a gaban Adam suna wannan sujadas.
Mm.
Shi kuma ya tsaya a tsaye shekara 30,000 ya asara.
Mm.
Ya ƙi yin biyayya fa. Shi sa Allah ce fasjudu li Adam fasajadu illa iblisa aba wastakbara wa kana minal kafirina. Allah ce ku faɗi gaban Adam ku gai mun da shi, suka faɗi suka gai da shi, kuma Allah suka yi biyayya.
Mm.
Illa iblisa, sai wannan shaidan ne yake. Ya za yi shaidan ba dan a nan aka ba shaidan ba, ya Allah zai ɗauko shi na aljanni kai cikin mala'iku, ta yana za ka shi?
Na ƙara lafiya.
Ai a nan aka sa ma shaidan, aka nan aka sa ma Abul, za ka ji ma yanzu zan faɗa.
Na ƙara lafiya.
Ka ji wanda karatun yake.
Na taya ka jagora.
Sai da suka gama sujada shekara 30,000 fa, ba awa 30 ba, ba kwana 30 ba, ba sati 30 ba, ba wata shekara 30,000 suke a gaban Adam.
Na'am. La ilaha illallah. Mm. Mm.
Shi kuma Allah gunsa bai sakan ba, tunda shi Allah baya sakan din a rayuwarsa.
Mm. Ƙara lafiya.
Eh, su ne halittu suka yi.
Mm.
Da suka gama sai Allah ce irfu ura uskun, ku dago da kanku. Suka dago da kansu, ga Adam a tsaye kerere.
Mm.
Ga wa'annan an gane dama a lokacin ba a bacci, ba gyangyaɗi, Allah bai ba su ba, bai kirkiro shi ba tukun.
Na'am.
Ai sai an yi Adam din za a kirkiro baccin, dama mala'iku ba sa bacci su.
Na ƙara lafiya.
A gane ko?
Na'am.
Allah subhanahu wataala a nan sai ce da Azazilu, me isa baka faɗi kai sujada ga wannan kirkire shi da kun bai kununa ba?
Mm.
Sai ce ya rabbi, ya Ubangiji, na fi shi. Ka ji ɓoye Allah yake cewa wai shi ya fi Adam. Ka taɓa ganin mutum ya fi mutum?
Na.
To ba a faɗa haka.
Mm.
Ba wannan ya san wannan ya fi a wajen wani sai Allah, sai dai akwai abin da za ka yi alamomi su nuna wannan mutumin kirki ne.
Mm.
Kawai sai dai haka tsaya iyana.
Na ƙara lafiya.
Sai Allah ce da me ka fi shi? Sai ce tsarki ya tabbata ga Allah, ni shedan kai ni Azazilu kai ka halice ni ya rabbi, ka halice ni da haske ya Ubangiji, shi kuma kai shi da taɓo a gabanmu, taɓon ma wani na wari, wani na ɗoyi. Sai Allah ce to ni a gona taɓon ya fi ka,
Mm.
taɓon ya fi ka ni a gona. Shi za ka duk bala'in wuta, duk bala'in wuta in ka ɗauko ta ka cusa a taɓo yaya mai taɓon yake mata, ko mai sanyi ne zai kashe ta a nitse, sai dai hayaƙi tashi magana ta ƙare.
Na'am. Mm. Mm. Na ƙara lafiya.
Sai Allah ya ce to ka je a balasa min rahamati,
Mm.
na kore ka daga rahamata, kayan nisa, na yanke ƙauna ni da kai, ba kai ba rahamata.
Mm.
Sai Allah ya sa masa munqadi'u, wanda ina da fukafukai na mala'iku, aka datsa fukafukan, aka mai da shi abal jinnil awwal, aka mai da shi shaytan.
Na'am. Na'am.
Allah ya ce ma arrajim.
Mm.
An gane Allah sai da ya samu sunaye guda tara.
Na'am.
Qur'ani ya kawo su, hadisi sun kawo su, hadisul qudsi ya kawo su, an faɗe shi a littattafan baya da yawa.
Na'am.
An gane ai.
Na'am.
Allah ya kore ce ka fita daga ƙarƙashin sama ta. Sai ya ce ya rabbi na yadda zan fita. Yace amma zan roƙe ka abu ɗaya, na san zaka amsa mun. Allah ya ce me abin? Yace kar ka kashe ni sai ba ɗan adam ba aljani a duniya.
Na'am.
Allah ce wannan kake so? Eh, to mun amsa maka.
Na'am.
Za mu ƙyale ka a duniyar. Sai ce to in ko ka ƙyale ni sai na halakar da bayinka.
Na'am.
Ka ji? Sai Allah ya ce alƙawari ɗaya muke yi.
Subhanallah.
Tunda muka ce mun ƙyale ka, mun ƙyale ka, mu ko masu gafara ne, masu rahama ne.
Mm.
Duk bawan da ka tumfara in ya tuno ne ya nemi gafara, ni kuma zan gafarta masa.
Mm.
Ka ji ba?
Na'am.
Wannan fa bawan Allah ne yake wa Allah rashin kunya.
Mm.
Shi sa ka ji na ce duk wani tsagerancin ka an fi ka, an akwai wanda suka to kai interview da Allah, Allah da ya kirkire kake faɗa yake faɗa, ai ka ga yaya. Allah sai koras aka fitar da shi bayan wannan hijabin, amma yana saman tukun, bai sauko ba.
Mm. Na'am. Na'am. Mm.
Aka sai Jibrilu ku fita da shi, suka cakumo shi, suka turo shi ba baki.
La lafiya. Mm.
Allah subhanahu wataala sai ce Jibrilu je ka aljanna ka ɗauko buraka guda biyu, kujera guda biyu.
Mm.
Ije ɗauko kujera guda biyu ya aji. Sai Allah ce a ɗora Adam a ɗaya, aka ɗora shi kan ɗaya.
Na'am.
Sai Allah ce da mala'iku, saboda gwanintanmu da iyamu, Allah ce mu masu iyawa ne ko mun iya. Eh, Allah kenan. Ice mu masu iyawa ne ko mun iya, Allah ka iya. Ice za mu ƙirƙiro matarsa a jikinsa dan ka san ko da taɓan ko ba taɓan, Allahu mai iya halitta ne.
Mm.
Allah a nan sai ya halicci bacci, ya ƙirƙiro bacci da gyangyaɗi na asu, sunatun ake ce masa.
Na'am. Na'am. Mm.
Allah ya ƙirƙiro bacci, ga Adam haka a zaune. Allah ya ce kallace shi, daga jikinsa zan halicci matarsa da ƙashi ɗaya.
Na'am.
Ƙashi ɗaya za mu zara mu ƙirƙiro matarsa irinsa.
Na'am.
Allah ba gwani ba ne, Allah gafarta malam. Mala'iku suka zira ido. Allah ya jefa annabi Adam da bacci na sakan uku, sakan uku. Ka san sakan uku?
Na'am.
Kaga
Uku.
uku kenan.
La lafiya.
To wannan fa shine annabi Adam da ya haka a sakan uku, sai Allah ya ɗalli haƙarƙarinsa na hagu da kumfa ya ƙone fawo, kashi guda ɗaya sai ya fita.
Mm.
Sai Allah ya ce kun hawa'a, ya da wurwura kashin, ya da wurwura, sai santaleliyar mace ta miƙe kyakkyawa, ƙira Allah, ƙira kun fa yakunu, la ilaha illallah Muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Kaji ba?
Mm.
Ta miƙe kyakkyawa irin su ɗaya da annabi Adam, tsawo ɗaya, faɗi ɗaya, kama ɗaya, sai dai ita tana da sura ya mace, shi yana da sura ɗa namiji.
Na'am. Mm.
Haƙarƙarinsa ɗaya aka zara, shi sa yanzu namiji haƙarƙarinsa na dama 12 ne, na hagu 11 ne, dan an zari na babanka to kai ma ta shafe ka.
Na'am. Allah ƙara lafiya. Allah ƙara lafiya.
Ita ko mace nan 12, nan 12.
Na'am.
Sai Allah ya ɗauki mai numfashin a nan yake, sai ya zare wa Adam, sai ya ɗora mace a nan, da shi take ɗaukar ɗa namiji.
Na'am.
Kai ba kai saka ɗauki mace ba, in ko ta ce kai za ta hau kanka,
Allah ƙara lafiya.
kai ta numfashi, ana gafarta malam Allah, amma ita duk girman ka wallahi sai ta ɗauke ka, domin an ɗauki sirrin Allah, ya ɗauki sirrin sai ya bata shi a nan, sai ta zama nan 12 ya ballako, nan ma sha, to shine kuma karkataccen.
Na'am.
Yasa annabi ce to a karkarin ta ba karkace yake, in za ku ji daɗi da ita a karkace ku ji daɗi.
Mm. Mm.
In ka ce sai ka miƙar da wannan ƙashin da Allah ya ballakar da shi, sai dai ka karya shi, karya shi kuma sakinta.
Mm.
Ka ji wa dalili fa? To ka koyaya. Shi yasa kawai ita mace, Annabi Musa za mu zo gunde da zai auri 'yar gidan annabi Shu'aiba Asma'u, aka nuna masu, ya fito waje ce ya Ubangiji zai ban ɗaya daga cikin 'ya'yansa, Allah ka bani wacce sai yanda ne da ita.
Na'am.
Sai Allah ce Musa ban halarci irinta ba, ni Allah ban kirkiri matar da zan biya wani ba sai yanda ya da ita, sai dai in baka wacce za ku bata in shirya ku da wuri, mai saurin fushi, mai saurin yadda.
Na'am. Mm.
Ka ji ba? Shi yasa to in za ka aure batun ma ba za ta saba bai taso ba, waye kai? Sai dai ka canza mata ka zama zawaki ne kuma. To sai dai ka zama mai ɗanɗana mata kuma. Annabi ya ce la'anan lahu zawaki na wa zawaqat.
Na'am.
Allah ya la'anci mai ɗanɗana maza, mai ɗanɗana mata daga cikin maza, da tsinewa akan mai ɗanɗana maza daga cikin mata.
Na'am.
Ta auri wannan ta sake shi, ta auri wannan ta kashe auren, ta ɗanɗana da taji zai sake haka. Shi ma namiji to babu kyau.
Mm.
Allah ya tsine masu wannan siffa kuma Allah ya san su. Yawwa, shi sa in ma kana yi ka auri waccan ka sake ta, ka auri wannan ka sake ta, ka auri wannan ka sake ta, kana ɓata musu rayuwa, to ba haka tsari yake ba.
Mm. Gaskiya.
Komai na Allah a daidai yake. Dan dama an gaya maka duk matar da za a baka wallahi ta saba maka, baka isa ta ma biyayya 100% ba.
Na'am.
Wata kawai za ta yi munana maka, amma in ka haƙura shikenan sai gidanka i zauna lafiya. In ka ce kai namiji ne to za a fita ko a ƙi zaman lafiya. In ta murɗa ba ka da gaskiya fa, ba ta da gaskiya ita matar.
Na'am.
Amma idan baka bi ta akan rashin gaskiya ba, wallahi ba za a zauna lafiya ba. To kuma gidanka ba zai zauna lafiya ba.
Kana shigowa dama ta tanadi buta, ta daki butar da kafa kau, wai da kai take.
Ƙara lafiya.
Allah ko ta doki ɗan ɗan iska sai ta daki ɗanka. To kai fa da kai take, karatun naka ne, kai kuma dama ka sani. In kai mai kawaci ne sai ka ci to me aka yi a gidan, da Allah ki haƙuri, ni ba na sa a ji kanmu, Allah ya taimake ki, shikenan magana ta ƙare, magana ta shige Alaji.
Ƙara lafiya.
Amma da ka tsaya kai sai ka zama namiji a gidan, to har sai ta kai iyaye su ga magana, sai ga an fara yaji, an fara samun saɓani, ta rinka nuna ba ka santa, ba ka santa ka auro ta. Eh, ai kana santa, amma halayenta ne, to ka ji daɗi da su aka haka annabi ya ce. Allah ya sa mu dace.
Amin.
Annabi Adam alayhi salatu wassalam sai ya gama ce ƙira irin tasu a kusa da shi.
Na'am.
Allah ya ce Jibril ya ɗora ta a wannan kujera ta kusa da Adam, aka ɗora ta akai. Annabi Adam ya haka i kalle ta, ta kalle shi. Sai Allah ya ƙirƙiro sha'awa, soyayya, sai ya dasa Adam na Hawwa.
Na'am.
Annabi Adam i kalle ta haka, ta kalle shi, sai aka zai kama kafaɗa ta nan i kai kamu. Jibril ce ya Adam mah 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 mah.
Ƙara lafiya.
Annabi Muhammadu, ka san annabi Muhammadu masani ne. Da aka tambaye ce a'a, Jibril sai ya ce da Adam bari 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 bari, shine mah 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 mah.
Ƙara lafiya. Ƙara lafiya.
Eh, ka ji ba Allah gafarta wala. Ka san manzo Allah ba abin da Allah bai sanar da shi ba. Ko da kafa kai magana haka, wallahi sai annabi ya gane abin da kake nufi, alayhi salatu wassalam. To ka ji dalili. Saboda haka annabi Adam, Jibril ya ce da ya gaya maka sai ya ce Jibrilu, ya za ka hana nan taɓa abin da Allah ya ƙirƙira da ni? Ce ka bari Allah ya halatta maka wannan hannun da ka kama kai miƙawa, zira'ar tsatsan ka sai ta miƙa. Tun ka ya auren wani je sai ya taɓa mace. Ka ji ba?
Na'am.
La ilaha illallah. Allah ka tsare imanin mu.
Amin.
Shi sa da ka je zance dama an ba Allah ne kiyaye ka ba, ya ga dan miƙa hannu cikin duhu. Wallahi to babanka yayi, Adam yayi, ya miƙa, amma shi Adam ba da wannan niyya yayi ba, amma aka ce tunda zira'arsa tana tsatsansa yayi haka ɗin nan, duk kuma suna nan, to wani fa sai yayi. Ba ga samarin nan ka tambaye su ka ji. Allah ga mata mala ba, eh, ba sai dai Allah ya tsare ba mala ba, sai dai Allah ya tsare. Allah ka tsare mu, ka tsare imanin mu.
Amin.
To ka ji dalili. To ƙarshen mu'amala Allah subhanahu wataala sai ya ce Jibrilu a ɗora Adam a buraka ɗaya, a ɗora Adam an Hawwa a buraka ɗaya, a kewaya da su su ga sirrin Allah, rahama Allah, buwaya Allah, kyauta Allah, darajar da Allah ya ajiye, sannan buwaya ta Allah, sannan matattarar komai na Allahu shine su je su ga ƙadarin sirrin Annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Dan ana so za a ɗaura ma aure, to da me za a ɗaura ma auren? Akwai jagoran duniya da lahira, jagoran sama da ƙasa, jagoran annaba da mala'iku, jagoran mutane baki ɗaya. Shi waye shi?
Annabi Muhammad.
Sayyidul kaunaini wasaqalaini wal fariqaini wal ajam wal arabi, la ilaha illallah, manzon Allah kenan alayhi salatu wassalam.
Sallallahu alaihi
Aka ɗau annabi Adam yana zagaya waje bayan waje, waje bayan waje, waje bayan waje, sai aka tunkari al'arshin Allah da shi. Kan ya ƙarasa sai ga wasu kira guda uku suna haske wal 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 wal, suna dukan fuskar annabi Adam. Dukkan nan nasa sai rinka duhu, sai rinka zuƙo haske da wancan hasken, hasken annabi Muhammad kenan.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai Allah ya bashi ilimin karantawa. Yana zuwa sai Allah ya kimsa ma ilimin, sai haka sai ga ansa Bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, sai ga ansa la ilaha illallah Muhammadur rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Annabi Adam ya karanta basmala, ya karanta hamdala, da ya zo kan hailala sai ya ce la ilaha illallah Muhammadu iyanan. Mala'ikun da suke wajen ba su da adadi, yana jin sun cabi sunan annabi sai suka daina tasbihi, suka daina istighfari, suka daina komai, suka rikide, suka juye, sai koma salatin annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai fada al'arshin Allah ta ɗauka, shi ma Allah sai kama salatin annabi Muhammadu. Sai Allah ce Jibrilu ka gaya wa Adam me wannan sunan da na jingina shi da sunana, ni Allahu ba a faɗa a shiru, an faɗa ni ma Allah ba na shiru, sai na kallon neman salati.
Sallallahu.
Ka ji matsayin manzo Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
To in ka ce su ɗaya haƙin salati kama mu, ka ji ba Allah abin da yake ba.
Gaskiya Allah.
Allah bai da sakan ɗaya nasa na kansa sai yana salatin annabi, wallahi alazim.
Na'am. Na'am.
Dan duk da kai annabi salati sai yayi.
La ilaha.
Shi kake cewa Allahumma salli, Allah kai salatin kuma zai yi.
La ilaha.
Ka ji ba? Allah gafarta mala.
Gaske. Ta kai.
Aka gaya annabi Adam wannan kalmar. Annabi Adam ya ce ya rabbi sami'tu wa batu, Allah na ji na bi. Ya ake salatin? Sai ya ce, sai Jibril ya ce irfara saka ya Adam daga kanka sama ya haka, sai ga lauhul mahfuz allan Allahu. Sai alƙalamin ya kama kyas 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 kyas, ya ga ansa Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin warham Muhammadan wa ali Muhammad sayyidul khalqi ajma'in. A wata ruwaya kenan, shugaban halitta baki ɗaya. In an ce shugaban halitta, duk abin da Allah ya kirkire shi, in dai bawan Allah ne, ko ya yarda da Allah ko bai yarda da Allah ba, jagoransa annabi Muhammad Ka ji fa tsarin abin fa da Allah ya ka la ilaha illallah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah gane da mu annabi.
Amin.
Allah ka daɗa fahimtar da mu annabi Muhammad alaihi salatu wassalam.
Amin.
Na rintse da Allah, duk wanda ba annabi ya riƙe ba sai ya asara a duniya da lahira.
Gaske.
Ka ji fa? Annabi Adam ya naɗo. Allah ce to mun nuna masa mulkin mu, ya san mu, buwayan mu, gwanintan mu da muka yi akan annabi. Ka ji fa gwaninta, Allah ya ce gwaninta ta akan annabi. Akan annabi Allah ya gama gwaninta.
Gaske.
Ka ji ba?
Na'am.
Yace a komo da Adam inda aka halice shi da farko, aka da shi nan. Da aka da annabi Adam alaihi salatu wassalam, wannan waje me ya faru? Ga Adam, ga Hawa, ga mala'iku. Allah subhanahu wataala yana so bai annabi Adam Hawa ɗaura aurensa a sama, shi kaɗai ne Allah ya ɗaura auren a sama. An gane? Annabi Adam sai kuma haka zai taɓa kafaɗarta. Jibril ce Adam mah mah mah, bari bari da na miƙa mata hannu.
Ƙara lafiya.
Sai ce a Jibrilu, kana hana ni in taɓa abin da Allah ya ƙirƙira, ce ka bari Allah halakta ma. Sai Allah ce Jibrilu ga ya masa, zan wajabta sadaki a kansa da kan zuri'arsa. Wannan sadakin haƙƙina ne a fitar da shi. Shi sa aure da kake gani, kaga wannan sadakin shine auren.
Na'am.
Annabi Adam Allah ce ba da sadaki za a ba shi Hawwa. Jibril ce to Adam, Allah ce ka ba da sadaki zai wajabta shi a kanka da kan zuri'arka. Adam ice tsarki ya tabbata ga Allah, ban mallaki komai sai kaina, kaina ma gani ne ka kirkirin ya arhamar rahimina. Sai Allah ya ce Jibril ka gaya Adam wannan da na jingina sunana da nasa ban da kamarsa a fadata, ba abin da nake so kamarsa, ko ibada ba na son ta kamar in nake son habibi Rasulullahi.
Sallallahu alaihi wasallam.
La ilaha illallah.
Muhammadu Rasul. Ƙara lafiya.
Malam kana jin karatun nan ba?
Na'am. Ƙara lafiya.
Allah ya ce to ai sai ka zo da ibadar ranka ta kau, in babu annabi a watsar da ita. Inda annabi koda da kuskure sai Allah ya kallaci annabin sai ya kau da kai, sai ya zama afuwun gafurun, mai kawaici mai gafara.
Sallallahu alaihi wasallam. Gaske.
Amma ka zo ba annabi ai kayi asara. La ilaha illallah. Allah ka ban mu da manzon Allah.
Amin.
Allah ka ƙara cusa mana abun faɗa na alkhairi akan annabi Muhammad alaihi salatu wassalam.
Sallallahu Amin.
Ka ji ba? Annabi Adam Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wannan mai sunan da na jingina shi da sunana ban da kamar ni Allahu a taskata ta la ilaha illallah. Ko ibada za a yi mun in ba shi ba ibadar ban karɓe ta ba.
Gaske.
Kai masa salati guda 10, a wata ruwaya guda 20, a wata ruwaya ma guda 3, i zama sadakinka da Hawwa shine sadakin da aka biya Allah a ran alkiyama. Allah zai ce ba a taɓa bai sadaki kamar salatin Annabi Muhammadu ba.
Sallallahu alaihi
Ya fi komai tsada a gun Allah. Nan ba kuɗi kake bayarwa ba, ko ba kuɗi ba ne? Kuɗi sun fi salatin annabi ne?
Na'am.
To wancan Allah ne ce Allah ne karɓa da kansa sadakin na salati. Shi kaɗai za a bi Allah. To me za a bi Allah? Za ka ba shi kuɗi ne? Eh, ku kuma sai aka ce ku yi mu'amala da kuɗi. Duk malamin da ka ɗauko min a duniya, ba alfahari ba, ka ganin gun da zan faɗa ma shine auren.
Na'am.
Tsaya ka ji.
Na'am.
Allah subhanahu wataala a nan annabi Adam ice na ji na biya rabbi zan yi. Sai Allah ce Jibrilu, Mika'ilu, Israfilu, Azra'ilu ku zama waliyan Adam. Allah ce ni ne waliyin Hawwa. Sauran mala'iku ku shaida Adam kawo sadaki. Kaga wannan abun da na gaya ma, in ka ɗauko Buhari, Muslim, Tirmizi, Nasa'i, Abu Dawuda, Ibn Majah, Sittu Sai, ka ɗauko duk wani littafi na babun aure na hadisin Annabi Muhammadu.
Na'am.
In fiqhu ne ka ɗauko min Iziya, Risala, Askari, Aqrabu, fiqhu sunna, Tufa, Lawalin sanin ba zai gota nan gun ba, ko bai sai ya ɗara daga nan ba.
Na'am. Ke.
Duk girman ilimin ka iya nan ilimin ya tsaya.
Na taya ka jagoran mu.
Ka ji ba? Allah gafarta mala.
Mm.
Iya nan shine auren. Allah ce kawo sadaki ga waliyai na Adam su Jibrilu.
Mhm. Mm.
Waliyan Hawa Allah ne don ya nuna bayan su yadda za a ɗaurin auren.
Mm.
Allah ne ya ɗaura a sama wai don ya hasko mana in an zo ɗaurin auren ga yadda za a yi. To ga shaidu sauran mala'iku Allah ce ku shaida. Yanzu ba haka muke mun zo ɗaurin aure?
Mm.
Ina waliyin mace gashi, ina waliyin namiji ga ku nema.
Allah ƙara lafiya.
Ba haka ake yi ba? Da an gama sai a ce sadaki nawa ne?
Gaske.
Shi limamin zai ce in an gama komai izo ɗaurin auren in yi kulla sai ce ya aiwan nas hal shahidtum, kun shaida? Da za a yi shiru bai sai ɗaura auren ba shi malamin duk ilimin sa. To shaida ɗaya, shaidu wancan ba su zo ba, wayancan shaidun in ba zo ba wallahi auren ba zai ɗauru ba.
Mm. Na'am.
Kaga dai ga wali namiji ga wali mace, an gane, kuma ga sadaki an biya.
Mm. Na'am. Mm.
Amma wayannan shaidun da ya ce hal shahidtum, kun shaida, suka yi gum. To ba shaida ba, aure ba zai ba.
Na'am.
Don Allah sai da isa shaidun da Hawa'a da Adam da su Jibrilin bayin waye?
Mm. Allah ne.
Na Allah ne. Amma don in nuna yanda zami abin sai ce ga tsarin da zai a sama aka yi wannan tsarin.
Mm.
Annabi Adam itashi ya rero salatin manzo Allah, mala'iku suka tashi rera salatin manzo Allah.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi.
Bai gama Allah ya ce to ku shaida tsarki ya tabbata ga Allah, in ji mala'iku da mu mala'iku da Adam, an gane, da shi Hawwa'a da wanda aka yi salatin, ya rabi duk bayan ka nemo mun shaida.
Na'am. Mm. Mm.
Allah ce kun shaida, suka tsarki ya tabbata ga Allah, muna biyayya, mun shaida maka.
Mm.
Kun shaida, tsarki ya tabbata ga Allah, mun shaida.
Mm.
Adam ka biya sadaki.
Na'am.
Sai ce to mun baka Hawwa'a akan salati na habibi Rasulullahi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya ce na karɓa shi kuma Adam.
Mm.
Jibrilu suka ce ya rabi mun karɓa.
Mhm.
Shi za ka ji an zo ɗaura sai a ce ku karɓa masa.
Mm.
Eh, wai wakilan da ituro sai a ce ku karɓa masa.
Na'am. Na'am.
Ko angon ne da kansa i karɓa yayi.
Na'am. Gaske.
In iyayensa ne sai karɓa, wakilansa yayi.
Na'am.
An fi so ma angon ya zo ya karɓa ba dan yan sai a ce bai da kunya.
Ƙara lafiya. Allah ƙara lafiya.
Zai kiri-kiri yayi.
Allah ƙara lafiya.
Eh, to kaji yasa sai aka sa waliyai a cikin abu.
Na'am. Mm.
Dan ko da 'yan matsala aka samu su wa'annan waliyan su za su yi gaske fita. Shin dalilin su ka san Allah hikima ne da shi.
Na'am. Na'am.
In aka samu saɓani sai a ce ina bai da waliyai ne, a ce to a je a same su ma.
Mm. Allah ƙara.
Ko ita ta bujira a ce wai ba ta da wali ne, a ce a ai da waliyanta, a ce a kira su. Kaga hikima aure kenan.
Na'am.
Allah sai ya ce to tunda mun daura masa aure mu ba shi wajen da zai zauna Jibrilu.
Mm. Na'am.
A ba shi inda zai zauna.
Na'am.
Wa qulna ya adamu uskunanta wa zawjikal janna wa kula minha ragadan haythu shi'tuma wa la taqraba hadhihi shajarata fatakuna min az-zalimina.
Mm.
An gane?
Na'am.
To nan za mu tashi. Mu ji yadda za a shigar shi aljanna da inda kuma za a ɗauki hasken sirrin Annabi Muhammad a dasa masa da yadda kuma za a cire hasken a gaba.
Sallallahu alaihi wasallam. Na taya ka jagoran masu albarka.
To kaga yan uwa, in Allah yarda wannan kasiyar da ake tafiya da shi awa 500 alfarma Annabi alaihi salatu wasalam muna nan muna tafiya da shi.
Mm. Gaske.
Kuma in Allah yarda Allah zai ba mu iko mu cika wannan alkawari tunda an gama su yi ake yanzu.
Mm. Gaske.
To kaga yanzu gashi an fara kuma gashi ana yin sa ga Malam Abba yana ɗauka, ko ba haka ba?
Mm. Gaske. Na'am. Shehu.
Kuma in Allah da na san ana ta bibiya.
Mm.
Allah ka samu dace.
Amin.
Duk abin da zai ba mu matsala Allah ka cire mana shi.
Amin. Amin.
Allah ka ƙara mana ƙaunar Annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah ka bar mu da manzan Allah.
Sallallahu alaihi wasallam. Amin.
Allah ƙara mana jin nauyin Annabi da girmansa da darajarsa da albarkar da ka bashi ya arhamar rahimina.
Amin. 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 Sallallahu alaihi wasallam.
Alfarma Annabi alaihi salatu wassalam.
Amin. Sallallahu alaihi wasallam.
Annabi a riƙe hannunmu, a yi riƙo da mu ya Rasulallah.
Mm. Sallallahu alaihi wasallam.
Annabi in ka riƙe mu shikenan an gama.
Mm. An gama. Mm. Gaske.
Annabi a taimake mu.
Mm.
Annabi mun dogara da kai, madogara ne kai a duniya, madogara ne kai a lahira, madogara ne kai a fadar la ilaha illallah.
Mm. Gaske. Mm. Muhammadu.
Duk abin da kace da Allah an gama, kai ne babban jakadansa, baya jin magana kowa sai taka ya Rasulallah.
Gaske. Mm. Habibi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Ya Rasulallah, to mun kama kafa, a taimaka mana wannan aikin da muke yi ya Rasulallah, muna yi ne dan ƙaunarka ya Rasulallah.
Mm. Mm. Sallallahu alaihi wasallam. Mm. Sallallahu alaihi wasallam.
A karɓa a miƙa fadar la ilaha illallah.
Mm.
Allah ya ba mu iko wannan Kasin na awa 500 da muke yi, Allah ka ba mu ikon hatama shi.
Amin ya hayya.
Alfarma annabi, Allah ka cusa masu ƙaunar manzan Allah ƙarin ƙaunar manzan Allah alayhi salatu wassalam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammadin wa sallim.
Amin.
ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار.
آمين. آمين. آمين.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
آمين. آمين. آمين.
آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
آمين. آمين.
فاتحة.
Lafiya.
Daga Ubana Yahaya Adakawa. Salam.
Alhamdulillah, kun saurari karatu daga Shak Ubale Adakawa. Kada ku manta, ku yi liking, ku yi share domin 'yan uwa su amfana. Mun gode.